Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rantsar da sabbin sakatarorin dindindin uku a yau Laraba. Hukumar hana fasaƙauri ta ƙasa kwastam ta kama haramtattun kayayyaki wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 232 a jihohin Adamawa da Taraba. Wasu 'yan bindiga sun kai wa tawagar mataimakin sufetan 'yan sandan Najeriya hari a jihar Kaduna. Hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta bayyana cewa har yanzu ba ta tsayar da ranar da za ta dawo da jigilar jiragen ƙasan Kaduna zuwa Abuja ba. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 5 ga watan Almuharram shekara ta 1444. Bayan tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Agustan shekara ta 2022 miladiyya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci baiwa sabbin sakatarorin dindindin uku rantsuwar kama aiki a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Shugaban ya rantsar da su ne a ɗakin taro na fadarsa da ke Abuja kafin fara taron Majalisar Zartarwa FEC na mako-mako a yau Laraba. Hadimin Shugaba Buhari kan kafafen sada zumunta Buhari Sallau shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook. Ya ce sakatarorin da Shugaba Buhari ya jagoranci ba su rantsuwar sun haɗa da Faruk Yusuf Yabo jihar Sokoto, Udom Okolo Ikenam jihar Akwa Ibom da kuma Lediya Shehu daga jihar Adamawa. Bayan kammala rantsar da sakatarorin, Shugaba Buhari ya jagoranci zaman Majalisar Zartarwa na yau Laraba a Abuja. Mataimakin Sufeton 'Yan Sandan Najeriya mai kula da shiyya ta 12 a jihar Bauchi AIG Audu Adamu Madaki ya tsallake rijiya da baya bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai wa tawagarsa a jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun kai harin ne a jiya Talata a garin Barde wanda yake kan hanyar Kaduna zuwa Abuja da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wata ƙungiyar leƙen asiri ta Econos Intelligence ta tabbatar da cewa harin da 'yan bindigar suka kai wa mataimakin sufetan ya samu rauni a jikinsa. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a yau Laraba a shafinta na Twitter. Ƙungiyar ta bayyana cewa harin ya yi sanadiyyar rasa ran dogarin mataimakin sufetan 'yan sandan. Amma har kawo yanzu rundunar 'yan sandan ta Najeriya shiyyar jihar ta Bauchi ba su ce komai ba game da faruwar lamarin. Hukumar hana fasaƙauri ta Najeriya Kwastam ta kama wasu kayayyaki waɗanda aka yi fasaƙaurinsu a jihohin Adamawa da Taraba wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 232. Shugaba mai kula da shiyyar jihohi guda biyu Isiyaku Ganiyu shi ne ya tabbatar da kama kayan a yayin taron manema labarai da aka gudanar a garin Yola. Isiyaku Ganiyu ya bayyana cewa waɗanda suke yin fasaƙaurin suna amfani da matsalar rashin tsaro ne a garuruwan arewa maso gabas domin shigo da kayan da suke ba halattattu ba. Ya ce masu yin fasaƙaurin suna shigo da shinkafar waje da takin yuriya wanda 'yan ƙungiyar Boko Haram suke amfani da shi wajen haɗa bom, kuma wanda shi ma aka haramta shigowa da shi. Ganiyu ya ce a cikin kayayyakin ciki har da takin. Isiyaku Ganiyu ya ƙara da cewa an kama kayan ne a kan iyakar ruwan Taraba da Adamawa wanda jami'an nasu suka kama. Ganiyu ya bayyana cewa za su tabbatar da jami'an nasu sun tsaya tsayin daka wajen ganin sun kama masu yin fasaƙaurin. Sannan ya ce dukkan wanda aka kama da yin fasaƙauri za a yi masa hukunci. Daga cikin kayayyakin da suka kama sun haɗa da shinkafar waje, ƙwayar tiramol, takin yuriya da sauran wasu kayayyaki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya.
Ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ta kan namba 08096399266. Bari mu
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Wannan saƙo. To barkanmu da dawowa. Ministan Sufuri a Najeriya Mu'azu Sambo ya bayyana cewa har yanzu babu wata rana da suka sanya domin dawo da zirga-zirgar sufurin jiragen ƙasa a Najeriya wanda aka dakatar a baya. Ministan ya shaida hakan ne a lokacin da ya ziyarci wasu tashoshin jiragen ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Mu'azu Sambo ya bayyana cewa ba za su ci gaba da yin sufurin ba har sai an sako dukkan fasinjojin da aka yi garkuwa da su a cikin jirgin. Sambo ya ce kafin jirgin ya dawo ya ci gaba da aikin sufuri a Najeriya, za a sanya matakan tsaro sosai domin kaucewa duk wani yunƙuri na 'yan ta'adda. Ministan ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya wajen ganin ta kuɓutar da sauran fasinjojin jiragen ƙasan da aka yi garkuwa da su. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da mutane takwas a lokacin da 'yan bindigan suka kai hare-hare wasu ƙauyuka a jihar Katsina a daren ranar Lahadi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigan sun kai harin ne cikin ƙauyukan Kwarin Mai Koso, Babbar Ruga da kuma Kore duk a jihar. A yayin harin, 'yan bindigan sun tafka babbar ɓarna a ƙauyukan, ciki har da sace dabbobin mutanen ƙauyen. Mazauna ƙauyen sun bayyana cewa maharan waɗanda yawansu ya kai 10 sun shiga garin Babbar Ruga ne da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Lahadi ɗauke da bindiga ƙirar AK-47. Wannan shi ne karo na biyu da maharan suka taɓa kaiwa ƙauyen farmaki, inda suka yi garkuwa da mutane biyu a cikin ƙauyen. Bayan yin garkuwa da mutane biyu, ɗaya ya samu kuɓutowa daga hannunsu. Sannan bayan harin na Babbar Ruga, 'yan bindigan suka nufi ƙauyukan Kore da Mai Kosa, inda suka hallaka mutane biyu, daga bisani kuma suka yi garkuwa da mutane bakwai. A yau mutane bakwai a ƙauyen da dama. Sannan bayan harin na Babbar Ruga, 'yan bindigan suka nufi ƙauyen Kore da Mai Kosa, inda suka hallaka mutane biyu. Daga bisani kuma suka yi garkuwa da mutane bakwai a ƙauyuka da dama da dabbobi da dama. Jami'an tsaro a jihar ba su ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Gwamnatin jihar Borno ta bayyana cewa dukkan alƙalan kotun shari'ar Musulunci da aka samu da hannu wajen yin almundahana ko tauye haƙƙi za a sauke su daga bakin aiki. Babban alƙalin jihar, Mai Shari'a Kashim Zanna, shi ne ya tabbatar da hakan a yayin da yake baiwa sabbin alƙalai 21 a jihar rantsuwar kama aiki a jiya Talata a kotun shari'ar Musulunci. A yayin jawabin, Kashim Zanna ya bayyana musu cewa dukkan wanda aka samu gurin yin zalunci to tabbas za a kore shi daga bakin aiki gabaki ɗaya. Kashim ya kuma buƙaci alƙalan su kasance gurin yin gaskiya da adalci a dukkan wata shari'a da za su gudanar. Zanna ya ce cancantar su ce ta sanya aka ɗauke su aiki tare da bin duk wasu ƙa'idoji da suka dace, inda ya ce ba za su lamunci yin almundahana ba ko cin zarafi a cikin aikinsu ba.
Kashim Zanna ya ƙara cewa da zarar gwamnatin jihar ta kammala samar da kayan aiki a sabbin wuraren da gwamnatin ta samar, za a tura sabbin alƙalan za su fara gudanar da ayyukansu. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai uwa aboki aiki Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.